Awwal Ahmad Janyau ke maku sallama. Kuma a cikin shirin namu na ku ji cewar ana shirin soma babban aikin rigakafin cutar polio ga yara fiye da 600,000 a Gaza. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta zargi abokin hamayyarta na Republican Donald Trump da gudanar da yaƙin neman zaɓe a babban makabarta. A Najeriya, wata ƙungiya mai rajin saita tunanin al'umma kan demokradiyya da shugabanci na gari ta buƙaci 'yan Najeriya su dawo daga rakiyar siyasar kuɗi.
Su yarda da cewar za a iya samun canji akan abin da suka saba. Maybe kullum tunanin mutane sai 'yan siyasa sun zo sun ba su kuɗi sannan suke wani al'amura. A ba mu buƙatar kuɗin kowa, mu hidiman mu muka hito gaba gaɗi domin mu kawo ci gaba.
To muna tafe da filin amsoshin takardunku, amma da farko ga labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa garwakin mutum shida da aka gano a wani rami da ke birnin Rafa na Gaza na mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su ne a harin ranar 7 ga watan Oktoba. Ta bayyana sunayensu tare da cewa cikinsu akwai Ba'amurke wanda ya fito a wani bidiyon Hamas a watannin baya an yanke hannunsa. Shugaba Biden ya bayyana mutuwarsa a matsayin abin takaici, yana mai cewa shugabannin Hamas za su ɗanɗana kuɗarsu kan abin da suka aikata. Ƙungiyar 'yan uwan mutanen da ake garkuwa da su sun sake yin kira ga Prime Minister Benjamin Netanyahu da ya amince da yarjejeniyar tsagaita wuta domin sako sauran mutanen da aka yi garkuwa da su. Ana shirin soma babban aikin rigakafin cutar polio ga yara fiye da 600,000 a Gaza. Isra'ila da Hamas sun amince su dakatar da yaƙi na kwana 3 domin bayar da damar yin rigakafin. Gangamin ya biyo bayan tabbatar da bullar cutar ta shan inna karon farko cikin shekara 20 a Gaza.
For 6.5 hours each day until September the 4th.
Wakilin BBC ya ce za a shafe sa'o'i 6 kullum ana aikin rigakafin har zuwa ranar 4 ga Satumba, kuma za a fara kashin farko na rigakafin ne a Deir al-Balah da ke tsakiyar Gaza ga yara 'yan tsakanin shekara 5 zuwa 10. Ukraine ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare na jirage marasa matuƙa a wuraren da ke kan iyaka da Rasha da kuma Moscow, babban birnin ƙasar.
The mayor of Moscow, Sergei Sobyanin, said
Wakilin BBC ya ce magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya ce Rasha ta kakkabo jirage marasa matuƙa guda biyar a kusa da wata matatan man Moscow. Gwamnonin yankin sun ce kusan jirage marasa matuƙa guda 40 ne aka tarwatsa kan Bryansk da Voronezh da sauran yankunan. Sun ce ɓarnar da hare-haren suka yi ba ta da yawa, inda aka lalata cibiyoyin adana mai da kuma wasu muhimman gine-gine a wurare daban-daban. Sai dai masu aiko da rahotanni sun ce ba kasafai Rasha ke bayyana irin girman ɓarnar hare-haren Ukraine ba. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Mataimakiyar shugabar Amurka Kamala Harris ta zargi abokin hamayyar ta na Republican Donald Trump da gudanar da harkokin siyasa a ziyarar da ya kai babban makabarta Arlington. An wallafa bidiyon ziyarar ta Mr. Trump da ya kai makabarta a shafukan sada zumunta lokacin binne wasu sojoji a birnin a ranar Litinin. Duk da akwai dokar da ta haramta yaƙin neman zaɓe a makabarta. A wani saƙon da ta wallafa shafinta na X, 'yar takarar Democrat ta ce Mr. Trump ya wulaƙanta wurin da ta kira mai tsarki. Tun da farko rundunar sojan Amurka ta soki Trump game da ziyarar tasa. A Burtaniya ana nazari kan illolin kullen corona da kuma tasirin da kullen ya yi kan ƙananan yara. Masu bincike sun duba tasirin na dogon lokaci da kullen ya yi wa yara na koyon magana da kuma kaifin tunaninsu waɗanda suke jarirai a lokacin. Binciken farko ya gano yadda magungunan wasu wato maganganun wasu yaran ya shafi rayuwar mu'amalarsu da 'yan uwansu da kuma gaza samun kulawa asibiti. Binciken ya ce an samu ƙaruwar adadin yara masu nakasa wato da kuma buƙatu na musamman. Manufar binciken, wanda ya shafi jami'o'in Burtaniya shida, na ƙoƙarin gano irin tallafin da yara za su iya buƙata yayin karatunsu. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, Ukraine ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare da jiragen sama marasa matuƙi a sassan Rasha, ciki har da Moscow, babban birnin ƙasar. Hukumomi a Rasha da kuma kafafen yada labaran ƙasar sun ce an nemi kai hare-haren ne akan cibiyar makamashi da matatun mai. Ga fassarar rahoton Ian McWilliam.
A wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya ce Rasha ta kakkaɓo jirage guda biyar da suka nufi Moscow domin kai hari. Su ma gwamnonin yankin Voronezh sun ce sun harbo jirage marasa matuƙa aƙalla 40 a yankin nasu da kuma sauran yankuna.
Sun ce hare-haren na Ukraine ba su yi nasara ba a sassa da dama, duk da dai sun amsa cewa an lalata cibiyoyin adana mai da kuma wasu gine-gine a sassan. Masu aiko da rahotanni dai sun ce dama can Rasha bata cika fitowa fili ta bayyana irin barnar da Ukraine ta yi mata ba, musamman a hare-hare irin wannan. Ukraine ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare Rasha, lamarin da ake alakantawa da ƙarin jiragen sama marasa matuƙi da take ƙara mallaka.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Ian McWilliam. To wata ƙungiya mai rajin saita tunanin al'umma game da demokuraɗiyya da shugabanci na gari ta Democratic Reorientation Circle ta buƙaci 'yan Najeriya da su dawo daga rakiyar siyasar kuɗi su rungumi siyasar ci gaba da gina al'umma. Ƙungiyar ta ce ta fahimci akasarin jama'a sun fi buƙatar a ba su kuɗi maimakon a yi wani aikin ci gaba, al'amarin da ya sa har yanzu ake shan wahala. Injiniya Abubakar Murtala shine shugaban ƙungiyar na ƙasa, kuma ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani kan abin da ƙungiyar ta sanya gaba.
Mutane, al'umma suna saƙa wasu abubuwa cikin fahimtar su kafin su bi abubuwan da suka dace wajen zaɓen shugabanni.
Kamar me da me kenan?
Mu ɗauka a cikin siyasa ana maganar zaɓe tun daga ƙaramar hukuma zuwa gwamnatin tarayya, akwai zaɓe na cikin jam'iyya wanda za a zaɓo waɗanda za su zaɓi shugabanni. Sai ka ga mutane na gari na kirki, al'umma, malamai ko fastoci sun bar waɗanda ba su ne dace su wannan zaɓen ba. Tun daga nan muke fara samun matsala. Sannan wannan zaɓe ya kamata a ringa kallon wasu ƙudurori ne na waɗanda suke da sha'awar yin wannan wakilci, amma sai muga cewa kamar an fi mai da tunani akan rigar mutum ko aljihunsa ko kuma wata mu'amalarsa da wani wanda yake nasaba da shugabanci, ko da ya dace ko da bai dace ba.
Yanzu ta yaya za ku gyara wannan tunani ta yadda kuke ganin za a samu mafita?
To mu advocacy movement ne, ba pressure group ba ne, ba mu fito domin mu faɗa da kowa ba. Mun ga dai mu a matsayin mu na 'yan ƙasa wanda shi wannan shugabanci na dimokuraɗiyya, ko muna so ko ba ma so, duk abin da yake faruwa yana shafa kowa. Mu fahimci dimokuraɗiyya, mu bambanta ta da abin da muke a yanzu, mu bi tafarkin da ya dace, mu kawo shugabanni na gari. Su kuma shugabannin nan idan an zaɓe su, mu za mu ci a ƙungiyance, za mu ci gaba da bibiyar su lungu da saƙo, muna gaya musu su taimaka mana, su taimaka wa al'umma, su aiwatar musu da abin da suke buƙata. Bari in baka ƙaramin misali. Yau ɗan majalisa a gwamnatin tarayya a Abuja, dukkaninsu ban cire maka kowa ba, tsoro yake kowane sati ya je garin su. Ka san me yasa? Saboda ba shi da miliyan 5 ko 10 aljihun shi da zai raba. Idan zai taho daga Abuja ya tai garin su ya tambaye su me kuke buƙata, al'umma za su nuna mishi ba wannan suke buƙata ba, kuɗi suke buƙata. Wannan kaga an burkita abin, maimakon ya zo ya ba su kuɗi, al'umma su ce ba sa son kuɗin, me kai mana? So wannan shine muke so mu zakulo da su, mu fito da su sarari, al'umma su ƙara fahimta, da kuma roƙon shugabanni su kasance masu adalci saboda kowa ya samu roman dimokuraɗiyyar nan yadda ake buƙatarsa.
Amma me za ku yi na daban a wannan karan? Irin wannan maganganu da kake faɗa da dama, ƙungiyoyi a matakai daban-daban sun zo suna irin su. Ku me za ku yi na daban da za a samu mafita?
Ƙungiya sunanta take ansawa daga al'ummar da suka hasasa ta. Saboda haka muna da ilimin yadda za mu gabatar da ƙasidu ga al'umma, mu ƙara fayyace musu al'amuran da suka sani. Kamar yadda na gaya maka, wasu sun san su, wanda ko ba su sani ba mu ƙara bayyana musu domin su gane. Muna ƙoƙarin mu yi tarurruka, muna ƙoƙarin mu shiga lungu da saƙo tun daga sama har ƙasa, mu dinga faɗakarwa, saboda ƙungiyar nan za ta samu wakilci kusan idan muka gama ta yadda muke so fiye da mutum 200,000 a cikinta. Kaga ko ta wannan hanya za mu iya isar da sako ko ba da gidan rediyo ba, ko da daga wayarmu za mu gaya wa mutane cewa mu zo mu ba da wannan gudunmuwa ga wannan ƙasa ta mai albarka domin mu samu ci gaban dimokuraɗiyya mu kuma zauna lafiya.
Amma baka ga za a kalli kamar wasu ne suka saka ku ganin ana ta hada-hadar harkokin siyasa a sassan Najeriya?
To wannan ya rage tunanin ɗan adam wanda ba ka iya canza mashi tunanin shi yadda ya kalli al'amura. Saboda haka wannan tunanin ɗan adam ba za ka iya raba shi ɗaya biyu ka hasashen shi me zai tunani ba. Amma mu dai muna so mu gaya ma jama'a su ɗauke mu da ƙudurorinmu da kuma maganganunmu cewa ba mu da ra'ayin siyasa, ba kuma maganar siyasa muke ba, ba kuma wani ya samu ba. Su yarda da cewar za a iya samun canji akan abin da suka saba. Maybe kullum tunanin mutane sai 'yan siyasa sun zo sun ba su kuɗi sannan suke wani al'amura. A ba mu buƙatar kuɗin kowa, mu hidimar mu muka hito gaba gaɗi domin mu kawo ci gaba.
Injiniya Abubakar Murtala kenan, shugaban wata ƙungiya mai rajin ci gaban demokuraɗiyya da shugabanci na gari a Najeriya. To a Nijar, al'umma ne a birnin Maraɗi ke ci gaba da jimami kan girman ɓarnar da ambaliya ta haifar. Mazauna yankin sun ce ambaliyar ta janyo hasarar rayuka da dukiyoyi sakamakon ruwan da aka shafe yinin Juma'a ana yi. Ga rahoton Abdu Halilu.
Daga cikin unguwanni 17 da birnin na Katsina Maraɗi ya kumsa, babu ɗaya da ta tsira daga wannan lamari na ambaliya.
Wannan wata mata ce da ta shaida lamarin bayan faruwar shi a unguwar Bagalam, ɗaya daga cikin tsofin unguwannin birnin.
Ɗiya sun halaka, ruwa sun tafi da ɗiya kananu, wallahi wallahi su matallafi hankali ya kwanta sai kun ji gawawwakin da aka ce an yi kuka kawai aiki. Ba hanyar bi sai dai a hau da koranga, wata koranga ta saman tal a kwasa tal a yadda su ana ciro mutane ana hito su bala'in da aka shiga.
Mai martaba Sultan Ɗan Baskore Ahmed Alzaki Maremawa, sarkin Katsinan Maraɗi, ya mani ƙarin bayani a game da wannan lamari.
Al'amari na ruwan sama da ya samu Maraɗi al'amari ne wanda za a cewa daga Allah yake. Kawai kimanin awa 4 mun samu ruwa wanda suka wuce milimita 150. Kawa rabin ruwan da ake samu a shekara guda ne aka samu. Sai muka samu kanmu cikin irin ambaliya na ruwa sun game gari duka gaba ɗaya, babu unguwa wagga unguwa ko wagga unguwa. An samu rashin rayuka da yawa wanda har yanzu dai ba a tantance ba gaba ɗaya mutum nawa suka rasu, mutum nawa suka jikita. Haka gidajen mutane sun zube habba adadi, hanyoyi sun koma gebe gabaki ɗaya. A shekara 100 ba a maganin shi ba, tun da aka taso daga tsohon gari ba a taɓa ganin irin wannan ambaliya ta ruwa. Kuma muna kira ga gwamnati ya diba wannan abu, a san abin da za a yi a kama ma 'yan uwanmu, a kama ma jama'a ga ta Maraɗi wanda wanga abun ya same ta.
Ganin cewa wannan ta riga ta faru, to kowane mataki ya kamata a ɗauka don ganin cewa irin wannan ba ta sake faruwa ba nan gaba? Abdu Dannaito na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Kodaye a jihar ta Maraɗi na cewa.
Maganin shi kuma guda ne, kamar duk waɗannan gidaje waɗanda suke cikin wasu na cikin Maraɗa da wasu na cikin Bagalan maza da jikan nan, sai na a cire su daga wannan wuri a kai su wani wuri sama inda za a auna musu wuri, a ba kowa daidai da haƙƙin da ya dace gare shi da a gina mushi a sa shi ciki.
A wani ɓangare, tarihi ya nuna da cewa tun ruwan shekara ta 1945 da yi sanadiyar tasowar tsohon garin na Maraɗi daga cikin fadama zuwa inda ake yanzu kan tudu. Birnin na Maraɗi bai taɓa fuskantar irin wannan bala'in ambaliya ba sai bana, yau shekaru kimanin 79. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 8 ne saura kusan 17, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To tun a farko kun ji ana shirin soma babban aikin rigakafin cutar shan inna ga yara fiye da 600,000 a Gaza. Tuma Dalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. To tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Abubakar Garba Adamu da ke garin Guru a jihar Yobin, Najeriya, wanda ya ce yana son ƙarin bayani kan ciwon ƙoda, yadda ake kamuwa da ita da kuma nau'o'inta. To akan wannan tambayar ne na tattauna da Dr. Abubakar Maina Waziri, ƙwararren likita a asibitin Dala da ke jihar Kano, Najeriya, kuma ya fara ne da yi mun bayani kan abubuwan da ke janyo wannan cuta ta ciwon ƙoda.
Shi cutan koda da yake halitta ne ta jiki, akwai wanda tun daga can an haife su da matsala, akwai wanda yake faruwa saboda cututtuka. Shi na cuta ɗin shi ma za a iya raba shi akan abubuwa da yawa. Akwai cuta kamar wanda ta ƙwayoyin cututtuka, kamar yanzu su cuta wanda ya haɗu daga wajen mafitsara wanda ya hau sama zai iya bi ya kawo matsala a koda haka. Akwai kuma cutan wanda ba na bacteria ba ne, kamar parasites ne, wanda a nan wanda ya fi kawowa shi ne malaria. Shi malaria akwai wanda idan yana da ƙarfi sosai wanda ake kira kwatan malaria haka, yana kawo matsala har ga koda. Za ga wanda yake da shi yana fitsari kamar Coca-Cola haka. To yawanci wannan wato wanda Yake faruwa a samari da mata, wato shine na waɗannan infection ɗin. To amma yawanci a kamar maza wanda sun yi tsufa haka, yawanci wani lokaci abin da yake kawo musu shine wannan halitta da yake ƙasa mafitsara, wato prostate. In ya girma ya toshe hanyar fitsarin, to ƙwayan cuta za su iya taruwa a cikin shi mafitsaran, zai iya shi ma ya hau ya kawo matsala a koda. Ɗaya daga cikin babban abu kuma a nan wanda yake yi zuwa yake damun mutane shine hawan jini. Shi hawan jini shi kuma yana iya taɓa ko ina a jiki, in ba a yi controlling hypertension ɗin ba zai iya jawo wannan. Shi ma yana cikin ɗaya daga cikin yawanci wanda yake kawo wannan matsala na koda sosai, da kuma ciwon shuga shi ma yana kawowa. A cikin abubuwan da kuma za a samu wanda ake kama wato shan magunguna. Shi a dokan magunguna kowane magani yadda zai warkar zai iya cutarwa. To in ba a yi amfani da shi yadda ya kamata ba yana kawo wannan. So akwai magunguna da yawa da ake amfani da su wanda wani lokaci ana abusing, ana yawan shan su, suna kawo wannan matsala na koda sosai. Kaga kamar irin su Indocid ɗin nan su ne haka. Wannan muna ɗauke ciwon jiki sosai ɗin nan. Yawancin su haka.
Maganin ciwon jiki dai kenan.
Eh, da yawan su in an yi abusing nasu suna kawo matsala ga koda. Sinadari na bromate da ake waɗansu suke sawa a cikin biredi shi ma yana kawo wannan matsala.
Shi wannan cuta in ya kama mutum akwai yadda za a yi a magance shi?
Eh, kaga wato kamar yadda na gaya ma akwai abubuwa da na yi abu na faɗa wanda suke kawo wannan cutar. So yawanci abin da ya kamata a duba a ga meye matsalan da ya kawo shi. Idan an samu wannan da wuri aka yi maganinsa, yana tsayar da yaɗuwan cutar ko kuma ya kawo har ya jawo matsala sosai ba. Yawanci an samu cuta da wuri aka tsayar da abin da yake sa shi, kaga maganinsa ne. Haka da san da in mutum yana da hawan jini da yana bin magungunansa nan da nan, ba yana bari ya tashi ya kawo wannan ba. Yana tsayawa haka.
To a cikin abubuwan da suke jawo cutar nan, ko wasu abubuwa, wasu irin abinci da mutum yake ci da za su iya jawo ciwon ƙoda?
Shi aikin koda dama tacewa jini ne. An ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo wannan dattin a cikin jini wanda koda yake tacewa shine su protein haka, su kamar su nama, su wake, su wannan dole a lokacin in kana da wannan cutar koda dole ka rage su. Akwai wani abu kuma da na manta da ya shi ma kamata a kawo shi a su kamar su wake ɗin nan, wannan chemicals da ake sawa ake adana su, akwai wanda su ma guba ne. Haka kuma wannan 'ya'yan itatuwa wani lokaci chemicals da ake sawa ana so su nuna da wuri, su ma waɗannan guba ne sosai a jiki. Ya kamata irin waɗannan abun mutane su sani cewa ba kyau a bari.
To madalla, Dr. Abubakar Maina Waziri kenan, ƙwararren likita a asibitin Dala da ke jihar Kanon Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta gaba, wanda ta fito daga Dauda Garba bin Affan daga garin Potiskum a jihar Yobin Najeriya, wanda ya ce yana neman ƙarin bayani kan waɗanda Hausawa ke kira da suna Garba. To domin samun amsar wannan tambayar, sai na tuntuɓi Farfesa Aliyu Muhammad Bunza na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoton Najeriya.
Garba a wajen Bahaushe suna ne na sunan wani, ba suna na addini ba, suna ne na gargajiya. Saboda haka wanda Abubakar ana ce mai Garba. Ana ce mai Garba saboda sunan nasa Garba ya haɗa da addini ba na Bishillawa. To shi sai aka ɗauke ko Abubakar na suna na Abubakar, sai da Abubakar ya zama Garba. Hausa kuma da babu wannan sunan tun asali ana kiransa shi ma Garba. Sannan in akwai wani mai sunan wata ƙabila ba shi ba, ko cikin Nufawa ne ko Kanawa ne ko Katsina, mata ɗan mutum biyu ne a wani Hausa abin da kiran shi shi ne a kiran shi shi. Saboda haka wannan suna ne na Hausa na asali.
So akwai ainihin suna Garba a Hausa?
Ai kaga Garba, eh ƙwarai, Garba shi Hausan gargajiya wanda an kiran shi bai da alaƙa da wani addini.
To ko shi sunan Garba yana da wani ma'ana?
Eh to, abin da annan suna ne ga al'ada yake da shi. Tun nake da suna ne ga al'ada, Bai da alaƙa da wani addini ko turanci ko mai a ga al'adar Bahaushe a da shi.
To amma akwai dalilin da ya sa ake ce ma musamman mai suna Abubakar ake mashi laƙabi da Garba?
Eh, to abin da ke ake ma Garba, ba'ana Garba ne, ma'ana mayaki ne da harkar gargajiya. Kuma sunan da ya yi suna daidai da al'adun al'ummarsu, don sai majiyan ƙarfi maƙiyin yaƙi ake samu haka. Wanda ba mayaƙi ba a samu wannan sunan. Ya nufin namiji, kuma na nufin wanda ke iya shirya shi yaƙi ko shi kaɗai ne. Kuma yana cewa shi taron jama'a ka ɗaukowa ya taimake su wajen kakkaɓe wata basiba in ta taso. Shi yasa aka yi wannan sunan.
To banda Hausawa akwai wasu wanda aka sani suna amfani da wannan sunan?
A'a, Bahaushe kar ka amfani da shi saboda bai da alaƙa da wani kalma ta Larabci, bai da alaƙa da kalma a ce kamar ta Borno ce ko ta Nufe ko mai, a'a, Bahaushe a da ita.
Amma za a iya ce ma wani wanda yake da wani suna daban a ce masa Garba, ba lalle lalle sai Abubakar ba?
To, ba ni cewa babu, amma dai shi Bahaushe ya san sunan sa ya yi amfani da Garba.
Farfesa Aliyu Muhammad Bunza kenan na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoton Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta uku a shirin namu na yau daga Ukasha Abdulsalam Koko, inda ya ce yana so a yi masa ƙarin bayani kan amfanin da albasa ke da ita a jikin ɗan adam. To abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar ta binciko mana amsar wannan tambayar, inda ta zanta da Lawal Yusuf Sufiyanu, wani ƙwararre kan harkokin abinci a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke Kabo a jihar Kanon Najeriya.
So albasa dai tana daga cikin kayan lambu, specifically kayan lambu ne wanda suke da ƙwaya. So kamar yadda yake kamar a duka kayan lambu suna da amfaninnika da yawa a jikin ɗan adam. Mafi dai wanda suka fi shahara sun haɗa da tana saita kamar uwar hanji za a ce kenan, digestive system. Tana taimakawa wajen sakin ciki haka, ba za a samu kamar cunkushewar ciki ba, wanda za ka ga mutum ya yi kamar kwana 3 ko 4 haka bai ziyarci toilet ba, wanda ya fi yawa ga mata masu ciki da tsofaffi da kuma yara. Sannan tana ɗauke da sinadaran da ake ce ma anti-inflammatory substances, wasu sinadarai ne wanda suke taimakawa jiki wajen kare shi daga cututtukan da suke kama hanyoyin iska da gaɓɓai da kuma sauran sassan jiki. Sannan tana da anti-bacterial effect ko in ce activity, wanda kamar tana kare jiki daga cututtukan da ƙwayoyin cutar bacteria da virus suke kawowa. Sannan tana taimaka ma hanyoyin iska wajen fitar da matacciyar majina, wanda za ka ga mutane yawanci idan suna mura akan cewa ko a gargajiyance haka su riƙa dandaka albasa ko da tafarnuwa haka suna sha, saboda wannan yaji-yajin da ke cikinta na daga cikin abubuwan da suke fidda irin wannan matacciyar majina. Sannan akwai sinadarai da yawa a jikinta wanda suke taimaka ma ido su ƙara ƙarfin idon, sannan kuma su kare shi daga cututtukan da suka danganci shekaru, wanda idan mutum shekarun shi suka miƙa haka za ka ga ganin shi haka yakan ɗan ragu. Sannan daga cikin sinadaran da ke cikin albasa masu matuƙar muhimmanci akwai wanda suke taimaka ma jiki kare shi daga cututtukan daji, kamar dajin uwar hanji ko dajin maƙarfafa da kuma irin ciwon dajin da ke kama mata wanda yake da yawa yanzu na breast cancer kenan. Sannan tana taimakawa wajen lowering na cholesterol. Idan mutum ya ci albasa da sauran ganyaye, ko da ya ci abu mai maiƙo, wannan maiƙo ba zai riƙa shiga cikin jinin shi da yawa ba. Idan wannan maiƙon na shiga cikin jinin mutum sosai, zai bayu ga mutum ka ga yana yin ƙiba sama da yadda ake buƙata, wanda yake da alaƙa da ciwon siga da ciwon zuciya da kuma hawan jini.
To ko yana ɗauke da wasu sinadarai da idan suka yi yawa a jikin ɗan adam za su iya cutar da shi?
Eh, kusan duk abin da yake da yayi yawa a jiki dama zai kawo matsala. Komai amfanin abu, ko da ruwa ne, in yayi yawa a jikin mutum zai iya kawo matsala. Kamar ga wasu mutanen haka, ba zai zamto a ce kamar duka mutane ba, amma ga wasu mutanen kwata-kwata ba sa jikinsu bai san albasa kwata-kwata, irin wanda suke da allergy kenan, wanda warinta ma kaɗai ba sa ji, ballantana ma ba sa so, ballantana ma su yi amfani da ita. Sannan ga waɗanda suke shan magungunan ciwon siga ko kuma wanda suke ɗan katse jini haka, idan waɗannan sukan ɗan samu kamar interaction da ita albasa ta ƙara masu aiki ko kuma ta rage masu, musamman ga magungunan da suke rage sigan jini ga mutanen da suke da cutar siga.
Idan mutum ya ci albasa da yawa da sauran irin ganyaye, kuma sannan ya zo ya sha wa'innan magungunan, sigan da ke cikin jinin zai ƙasa da yadda ake buƙata. A maimakon a ce magungunan su saita shi, sai kuma yai ƙasa wanda zai kawo matsala kuma, tunda ba buƙatar sigan jinin ake ƙasa sosai ba, so ake a daidaita shi.
To kamar a wane nau'i ne ya fi amfani a jikin ɗan Adam?
Eh, ga dukkanin abubuwan da suka danganci ganye da dai irin waɗannan ganye da ‘ya'yan itatuwa wanda ake ce ma fresh food, gaskiya ba a son wajen sarrafa su, ko in ce wajen dafa su, a dafa su su dafe sosai, saboda wannan zafin na temperature ɗin yana sawa su lalace. Gaskiya an fi son a turara su ko kuma a ci su ɗanye, saboda akwai wanda ake iya ci ɗanye, kamar ka ga cucumber da ita kanta albasa za a iya cin, akwai masu cin su ɗanyaye haka. So in dai an tsaftace su, so ba laifi in an ci a matsayin ɗanyantakarta haka. Idan kuma ya zama dole ne a ce an sa ta a abinci, za ta iya kasancewa a matsayin abu na ƙarshe da za a sa akan abincin bayan abinci ya gama dafuwa, kusan ma an kashe wutar shi, wannan tiririn kawai aka zuba ta akan abinci zai iya taimakawa tai taushin da mutum zai iya ci ba tare da ya ji kamar yana cin ɗanya ba. Wasu suna amfani da ita wajen soya mai, duk da wannan kuma yana sa mai ka ji yana ƙanshi. So wannan dafawar da ake mata cikin mai ta soye ta bushe, wannan gaskiya duka waɗannan amfaninnikan ba lallai a ce za a same su ba, saboda duka sinadaran da ke ciki za a iya lalata su.
To madalla, Lawal Yusuf Safiyanu kenan, ƙwararre kan harkokin abinci a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke Kabo a jihar Kanon Najeriya. Kuma da wannan amsar muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu na wannan makon ya kammala, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, shafin namu na nan ɗauke da sabbin labarai, kuma babban labarin muna cewa za mu tare a Sokoto har sai mun ga bayan 'yan bindiga, in ji ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle. Akwai kuma labari na Yahudawa da ke ƙwace filayen Falasɗina da sunan yaƙi. Wannan maƙala ce aka rubuta da za ku iya shiga ku karanta. Akwai kuma labarin wasanni, Trippier zai koma Turkiyya, Gundogan kuma na da damar ci gaba da taka leda a Manchester City. Akwai sauran labarai ciki har da bidiyo da hotuna da za ku iya shiga ku wato kalla har ku karanta kuma. To tun da farko kun ji cewa ana shirin soma babban aikin rigakafin cutar polio ga yara fiye da 600,000 a Gaza. Sannan rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa gawarwakin mutum shida da aka gano a wani rami da ke birnin Rafah na Gaza na mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su ne a harin ranar 7 ga watan Oktoba. Sannan Ukraine ta kaddamar da wasu sabbin hare-haren jirage marasa matuƙa a wuraren da ke kan iyaka da Rasha. To duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa, ni wato ni Awwal Ahmad Janyau da na gabatar ke sallama da ku tare da Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku.